Wannan guri muka kwana. To inda za mu tashi shine ambatan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu a ciki, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa mu cikin cetonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na.
شفاعته في يوم المحشر والخلق في كرب هنالك أكبر.
Na'am.
قصدوا أباهم
آدم بتخير موسى وعيسى نوح إبراهيم صلوا عليه وسلموا تسليما. نعم.
شفاعته.
Shehu Yusuf Nabahani, Allah ƙara masa yadda, ya ce ka ambaci ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi yawmil mahshari, wanda za a yi shi a ranar taro.
Amin.
Wato Allah ya sa wa ranar alkiyama ranar taro, saboda ba wani taro kafin sa ko wani taro bayan sa irinsa.
La ilaha.
Yawa shine ta zama ranar mahshar. Duk wani taro da za a yi a duniya wani ba zai samu zuwa ba.
Ƙwarai.
Ba wani taro da za a yi, kowa in dai taron ya kai taro, ya amshi sunan da taro, sai ka samu wani ya turo wakili.
Gaskiya ne.
To banda taron alkiyama.
La ilaha illallah.
Yawwa, taron alkiyama taro ne da kowa sai ya zo. Da haka to sai Shehu Yusuf da Bahani ya ce ka tuna ceton manzon Allah, ko ka ambaci ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi a ranar mahshar, ranar alkiyama. Na.
والخلق في كرب هنالك أكبر.
A lokacin halitta sun tabbata cikin baƙin ciki a tananka akbaru, mafi girman baƙin ciki.
La ilaha.
Halitta suna cikin tashin hankali, ana cikin ɗimuwa, kuma wannan ɗimuwar da ake ciki to Annabi Muhammad ne kawai ba ci sallallahu alaihi, shi kaɗai zaka cire.
La ilaha.
Yawwa, shi kaɗai zaka cire. Amma duk wanda ba shi ba, tun daga kan annabawa alaihi salatu wassalam, to zuwa wanda suke biye da su a daraja, zuwa wanda suke biye da su a daraja, kowa yana cikin ɗimuwan. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. A ranar kiyama kowane annabi yana cewa ta kaina ne. Wanda kaɗai yake faɗan saɓanin abin da annabawa suke faɗa, Annabi Muhammad ne ya ce ta al'umma ta ne. Saboda shi Allah ya sanar da shi ilimi, wato madumunin ilimi cewar shi amintaccensa ne. Banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa yana tsoron cewar Allah zai iya canzawa.
La ilaha.
Akwai wani ilimin bayan ilimin da aka sanar da shi, zai iya yin, Allah zai iya yin wani abu daban wanda ba shi aka sanar da shi ba, saboda ilimin Allah ba a ritsa shi.
Gaskiya ne.
Da haka shi kadai ne yake cikin aminci a ranar kiyama. Duk wanda ba shi ba to cewa yake ta kaina nake. To in aka ce maka Annabi Ibrahim ya ce yana ta kansa alaihi salam, Annabi Musa yana ya ce ta kansa yake, aka ce ma Annabi Isa ya ce yana ta kansa, Annabi Nuhu ya ce yana ta kansa, Annabi Adam ya ce ma yana ta kansa, aka ce ma waɗannan sun ce suna ta kansu, annabawa duka sun ce suna ta kansu, to ai ka a ci gaba da lissafi.
Ƙwarai.
Ko sai a tsaya iyana, dan dai waɗannan su ne mafiya darajar halitta a gurin Allah, wanda Allah ya dinga cewa aminci ya tabbata gare su.
Gaskiya ne.
Salamun alawani, salamun alawani, salamun alawani. Allah ya waro wasu ya ce aminci ya tabbata gare su. A ƙarshe ya ce wa salamun alal mursalina, aminci ya tabbata ga manzanni gaba ɗaya.
La ilaha.
Duk an musu wannan dabarar, amma suna tsoron ilimin Allah ba a ritsa shi, ba mamaki akwai wani abun da ba a sanar da su a baya ba saɓanin wannan.
La ilaha illallah.
To shi ne yake faɗa, ya ce na.
قصدوا أباه آدم.
To halitta da aka shiga wannan hali sai aka ce to ina mafita, domin bala'i yayi bala'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda guminsa ya shanye shi.
La ilaha.
Guminsa ya shanye shi, domin an sauko da rana kadira milin, ko ka ce mil na masafa, mil ɗaya kenan kilomita 3. An dawo da rana ta dawo bata fi kilomita 3 ba. To yanzu kai kake ganin kilomita 3 da yanzu tazaranmu da rana, kamar yadda ɗan ɗaro yake faɗa cikin Aljawahir fit Tafasir, ya kai mil miliyan 150.
La ilaha.
Gwargwadon kilomita kusan wato 150 so uku, kusan kilomita 450, kilomita miliyan 450.
Tazaran mu da rana, to an da ita kilomita 3.
La ilaha.
Yanzu haka ɗin nan zafi ake.
Ƙwarai da gaske.
Ba fa ranar ta tafi yanzu zafi kuma ka san dai zafin ta ne.
Ƙwarai.
Ta tafi kuma. To a yanzu ta tafi kuma tazaran mu da ita kilomita miliyan kusan 450 kuma take mana wannan zafin. To ranar an da ita kilomita 3. To bal ma huwa adha min zalika wa amar, shine wanda suka fassara mil ɗin da cewa mushin kwalli, domin mil ɗin yana ɗaukar mushin kwalli. To an dawo da ita, Nawawi kuma duk ya fassara da fassarorin guda, an dawo da ita gwargwadon mishin kwalli da ake kwalli da shi. Da haka mutum zai dinga tafarfasa, abinda zai hana mutum ya mutu kawai saboda ita ba mutuwar gata a tsaye a taron an zo da ita.
La ilaha.
Ba da haka ba ana zuwa kiyama bala'i kawai, ganin bala'i kawai ya isa ya sa zuciya ta buga a mutu kawai. To amma ita ma mutuwar gata ba za a mutu ba. Saboda haka gumi zai ritsa mutane. Manzo Allah sai ce akwai wanda gumi zai kawo masa gwiwa, akwai wanda zai kawo masa makyangyama, akwai wanda zai kawo masa cinya, akwai wanda zai zo masa ƙirji, akwai wanda guminsa zai shanye shi. Dan haka bala'in da ɗan adam yake ciki shi ya sanya a wannan lokacin. Da haka sai ya dinga ganin kafiri, sai ya dinga ganin to ai da wannan tsayuwar shi gwanda a tafi wutar ba, saboda bai san wutar ba, wannan bala'in da yake ciki shi ya sani. Sai yake to ai gwanda a tafi wutar ma. To hunalika yazharu fadlul habib, yarahu al-qarib, yarahu al-ba'id, yarahu al-qarib. Anan zaka ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na kusa, wanda dama tun a duniya mun yarda mai matsayin ne, zaka daɗa gani. Alba'idu na nesa, kafiri kenan wanda bai yadda ba a nan duniya, to a ranar zai gani lokacin da ganin ba zai mai amfani ba.
Haka yake.
Saboda haka ana wannan hali sai a yanke shawara halitta a ce to abinda za a yi, a je a nemi wanda suka isa a gurin Allah su je su sa baki Allah ya yi hisabin a tafi a huta.
La ilaha.
Wuta ma mu 'yan wutan sai sun kamun kafa sannan za a sa su a wutar. Saboda yadda Shehul Busi yake faɗa da cewa akramal khalqi mali man aluzu bi siwaka inda ulul hadith al awami walan yadiqa rasulullahi jahuka bi idhal karimu tajalla bismi muntaqimi. Saboda a ranar Allah ya yi tajalli da sunansa muntaqim, mai azaba.
La ilaha.
Don haka banda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya doshi Allah sai ta kwaki.
La ilaha.
Duk wanda ya je gaban Allah a lokacin da Allah yake da wannan tajallin, wallahi sai ta kwaɓi. Annabi Muhammadu kadai sallallahu alaihi wasallam shi yake da wato rigar silken da zai doshi Allah a irin wannan tajallin a zauna lafiya. To halitta sai su yi shawara a aje a aika mun kafa. To gun wa za a fara zuwa? Na'am.
قصدوا أباه آدم.
To sai a ce to aje gurin Annabi Adamu, shine baban halitta, bita hayyuri ko saboda rudewa, an rude ya tafi gurin Annabi Adamu. Allah kuma yana sani aka shirya haka. Wato annabin mu sallallahu alaihi wasallam ba ku isa kai tsaye ku doshe shi ba. Sai aka tafi gurin, sai an bi matattakala, aka je gun Annabi Adamu alaihi salam. Ana zuwa aiwa Annabi Adamu kirari cewa kai ne Abul bashari, kai ne wanda Allah ya ce inna Allah astafa Adama kaza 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 kaza. Duk Adamu mai kirari da kamun kaba ya ce kai, abinda kuka zo nema ya fi ƙarfi na. Ya ce yau inna rabbi gadiban yawma gadiban lam yaghdab mithlahu qablahu wala ba'dahu.
La ilaha.
Ya ce Allah ya tajallin da bai taba irin ba mu taba samun sa irin wannan ba, da haka ba zan iya dosar Ubangiji ba, akwai abin da ban so a taso da zancen. Saboda haka ku tafi gurin Annabi Ibrahim, ai ku tafi gurin Annabi Nuhu, shine yake biye da shi ko wanda zuwa babu Adam bi tahayyuri zai ce Musa wa Isa Nuha Ibrahim, larurar waƙa ce ta sa yayi takadimi da ta'khiri.
Na'am. Na'am.
Yau dan wazani ya zauna.
Na'am.
Annabi Nuhu aka fa sai suka tafi, aka tafi gurin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ce shi ma yayi addu'a Allah ya halakar da kowa, da haka ya san Allah yana kishin bayinsa. Ko lokacin da Annabi Musa ya ce a halakar da Ƙaruna, ƙasa ta dinga kama shi, ta dinga kama shi, ta dinga kama shi.
Na'am.
Annabi Musa yana kallon sa, ƙasa tana kama shi, tana kama shi. Ƙaruna ya mai magiya, ya mai magiya, ya mai magiya. Annabi Musa bai saurare shi ba.
Da ya halaka, Allah ya ce da annan Musa, da ya nemi taimako da ni so ɗaya da na taimake shi.
Allah.
Saboda yadda Allah yake kishin bayansa.
Allah.
Ƙaruna fa. Saboda haka annabi Nuhu sai ya ce ba zai iya dosar Ubangiji ba shi ma. Sai ya ce amma ku tafi gurin Annabi Ibrahim, shine Khalilullahi, shine kuma Abul anbiya.
Allah.
Ana zuwa sai Annabi Ibrahim, kai ne Khalilullahi, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Annabi Ibrahim sai ce a'a, shi ma yayi wasu maganganu, maganganun nan duk gaskiya ne, amma yana tsoron kuma duk cikin kiyaye addinin Allah ya yi su.
Na'am.
Ya ce yana tsoron yau ka a tada zancen, a ce yadda ya ɗin ba haka ake so ba.
Allah.
Sai ya ce a tafi gurin Annabi Musa, shi ne wanda Allah ya zance da shi.
Allah.
Ya ji zancen Allah Annabi Musa. Saboda haka ana zuwa sai ce shi ma ya kashe ƙibɗi ba izini.
Allah.
Kafiri ya kashe ba wani abu, amma saboda tsabar tsoron Allah malam sai a'a ba zai je ba, a tafi gurin Annabi Isa. To akwai riwayar da ta ce da aka zo ga Annabi Isa shi ma ya faɗi wani uzuri, cewa ba zai je ba saboda shi mutanensa sun riƙe shi abin bauta, da shi da mahaifiyarsa.
Na'am.
Da haka ba zai je ya nemi wannan alfarma ba. Akwai riwayar da ita zo ita ma ina ga kuma duk suna cikin musulmi.
Na'am.
Ana zuwa shi bai yi wata wata ba, kawai ta ku tafi gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai tsaye, kawai abin da yake kenan. To shi kenan. Aha.
كل تذكر منه فعلا ماضيا فأجابهم نفسي اذهبوا بسوائيا حتى أتوا هذا النبي المانيا فدنا فحكم فيه تحكيما.
Shine ya ce kowanne kullu wahidin minhum at-tanwin iwadun al jumla kenan.
كل تذكر
Na'am.
Duk ɗaya daga cikin su annabawan nan da na lissafo maka
تذكر منه فعلا
ya tuna wani aiki da ya gangara daga gare shi madiyan wanda ya shuɗe. Fa ajabahum nafsi, kowane ɗaya daga cikin su in an zo sai ya amsa ya ce ta kai na nake, ku tafi wajen wani na.
اذهبوا حتى أتوا هذا النبي
Har sai da suka zo wa wannan ƙasaitaccen annabi wanda ya shafe kafirci ya shafe fata,
فدنا
ya kusanto, sai aka yi hukunci cikin halitta hukunci.
فحكم فيه تحكيما. وأجابهم غضب الإله قد انتلى وأنا لها وأنا لها وأنا لها بمحامد حمد الإله أتى بها ببطونه لا إلا لا تعليما.
Sallallahu alaihi wasallam.
أجابهم غضب الإله.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halitta ana nufo shi, ana zuwa za a ce ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙonka ceto, muna roƙonka ceto ya rasulullah, ga halin da halitta suke ciki, ga halin da ai ku a masa kirari alaihi salatu wassalam. To ranar kiyama ai ibada ta ƙare. A nan duniya manzo Allah sai ya ce la tufaddilu bainal anbiya'i, la tufaddilu ala Yunus ibn Matta kaza aka sai manzo Allah. Amma a can sallallahu alaihi wasallam ana zuwa a ce ceto ake nema, manzo Allah ce ana laha, ana laha, ana laha. Eh, ni nake da ita, ni nake da ita, ni nake da ita, domin li kulli nabiyyin da'awatun mustajabatu wa inni ikhtaba'tu da'awati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane annabi yana da addu'a a bar amsawa.
Na'am.
Ni na ɓoye tawa addu'ar wato ceto ga al'umma ta ranar alkiyama.
Na'am.
Ana zuwa manzo Allah ya ce ni ne da ita, ni ne da ita, ni ne da ita. To
بمحامد حمد الإله أتى بها.
Shikenan yana tashi sai ya je ya faɗi gaban zaki. In ya faɗi gaban zaki zai wa Allah kirari bi mahamidin hamidal ilaha, hamidal ilaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai wa Allah kirari bi mahamidin da wasu irin yabo, zai yaba Allah da wani irin yabo wanda a tabi ha manzon Allah ya zo da wannan yabon ne bi futuhi da irin buɗe-buɗen da Allah yake masa.
Allah.
La hibza, ba haddacewa yi ba, la ta'alima, ba koya masa akai ba, fatahinsu kawai aka yi masa.
La ilaha.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce Ya gaya wa sahabbai cewa a yanzu lokacin da nake muku bayanin nan, abin da zan wa Allah kirari da shi ma yanzu ba a saka mun ba, sai a lokacin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa in na waɗa gaban zaki ga Dr. Kabiru Salahuddin na a sama masa guri kujera ya zauna, a shigo da shi kuma a je a shigo da shi. Malamin mu ne ma Dr. Kabiru Salahuddin, a buɗe hanya ya shigo kuma a sama masa kujera ya zauna. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zan faɗa a lokacin ma yanzu ba a sa mun ba, sai na faɗi gaban zati a wannan lokacin Allah zai kimsa min irin kirarin da zan masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wa Allah kirari, yi wa Allah kirari. To in an haka me zai faru? To bismillah. To.
Na'am.
Mu je.
Na'am.
وأطال سجدته وقد قيل فه سل تعط واشفع في الجميع تشفه. اللهم ميزه بذاك الجنب وأناله شرفا هناك عميما. صلوا عليه وسلموا تسليما. وأطال سجدته.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi gaban zati ya tsawaita sujjada, ya daɗe a sujjada, yana wa Allah kirari, yana wa Allah yabo, yana kaskantar da kai ga Allah. Dan ba kuma zuwa ya ce a bashi ceto ba, a'a kawai zuwa yana kirari. Ka san babu wani ba manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya fi Allah san kirari.
Allah.
Eh, babu wani wanda ya fi Allah san kirari. Da haka duk abin da zaka roki Allah, kar ka zo kai tsaye ka ce Allah yi min kaza, yaron ka ne.
Allah.
Kai kirari, kai wa Allah kirari, kai Allah yana son haka. To sannan sai ka faɗa abin da kake kai wa Annabi salati, sannan sai ka faɗa abin da kake so, sai ga Allah ya ne maka.
Na'am.
Da haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo fadar Allah, kirari kawai dinga wa Allah, bai ce ga abin da za a yi mai ba. To ya aka yi?
وقد قيل فه.
Ai da manzo Allah ya kirarin nan, ya kirarin nan, ya kirarin nan, Allah sai ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad alayka salatu wassalam, sai ya ce irfa'a a saka daga kanka ya Rasulullah, tashi daga sujjada. Aha.
سل تعطى.
Allah ya ce kafin ya ce saltu da nan larurar waƙa ce ta sa ya yanke.
Na'am.
Sai Allah ya ce masa qul yusma. Haka aka fara ce masa.
Na'am.
Yi magana a saurare ka. Haka Allah ya gaya annabi, irfa'a a saka daga kanka ya Rasulullah, wa qul yusma, kai magana za a saurare ka. Sannan aka ce wasal tu'uda, ka roƙi duk abin da kake so, tuɗa an baka.
واشفع تشفع.
Alfarma kake nema, nema alfarma an baka alfarma.
La
في الجميع.
A cikin duka duk abin da kake so faɗa wa maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ummati, abin da manzo Allah ya ce kenan, al'ummata, al'ummata. Aka ce to shikenan an baka 70,000 su shiga aljanna, an baka ceton mutum 70,000. Ya ce ya Ubangiji a ƙara mun. Aka ce 70,000 ɗin nan kowanne an ba shi ceton mutum 70,000. Ya ce ya Ubangiji a ƙara mun. Aka ce 70,000 na farko da 70,000 na biyu, kowanne ceto 70,000.
La
Ya ce ya Ubangiji a ƙara mun. Manzo Allah ya ce Allah sai mun ya turo ya mun turi irin nasa, fa hasali rabbi salasa hasayatin.
La ilaha.
Allah sai ya mun turi irin nasa turi guda uku. Manzo Allah ya ce ana mun haka sai na kama godiya Allah. To lokacin da manzo Allah yake ba da hadisin, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna zaune. Sai sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, turi uku baka ce a ƙara ma ba?
Allah.
Sai Sayyidina Umar ya ce da sayyidina Abubakar, hasbuka ya Abubakar, haba ya Abubakar, turi uku me ya isa mana, me kake kuma nema? Sai sayyidina Abubakar ya ce da Sayyidina Umar, to Sayyidina Umar me damuwarka in an ƙara?
Sai na Umar ya ce masa, to turin Allah ƙwaya ɗaya ba ya kwashe mu gaba ɗaya ba?
Allah.
Sai manzo Allah ya ce, ajal, yadda Umar ya faɗa haka ne, turin Allah ɗaya ya kwashe mu gaba ɗaya.
Allah.
Al-Hafiz Ibn Kathir ƙarƙashin ayar kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ya kawo hadisan ceto fiye da guda 50. Wato idan ka ga wannan, za ka gane irin alfarmar da za a yi wa manzala cikin al'ummarsa. An fahimta? Duk aljanna za a tafi, eh, sai kaɗan wanda ba su mutu da imani ba, amma dai duk wanda ya je da imani sai ya shiga aljanna al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ga domin aljanna gaba ɗayan an tashi sahu 120 za a shiga, sahu 120, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sahu 80 duk al'umma ta yi, 80 minha, 80 cikinsu da al'umma ta ne. Kuma ya ce yawan mun an danganta da al'ummar da aka yi a baya kamar bijimin sa ne fari tas, sai aka same shi da ɗigon baƙi ƙwaya ɗaya. Sai ce to ɗigon baƙin nan mu ne ɗan kaɗan ɗin nan, farin nan kuma duk al'ummatai ne. Tare da haka kuma mu ne 80 cikin 120 na wanda za su shiga aljanna. Mun ninka su biyu al'ummatan baya. Kuma wannan duk an mana ne alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Je a duba Ibnu Kasir, ɗalibin Ibnu Taymiyyah, da ya fassara wannan kuntum khayra, sai ce ita wannan al'umma ta samu wannan ɗaukaka ne, sai ce bina biha, saboda albarkar annabin da duk aka mana wannan ta goma shi muka samu wannan alfarmar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceton da sai shedan ya dinga ɗago kai yana sa rai, saboda yadda manzo Allah zai dinga kwashewa, zai dinga kwashewa, ana aljanna ana